Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi tsawatarwa kada mu bi rayuwar Yahudu, kada mu yi koyi da rayuwar Yahudu, kada mu yi koyi da rayuwar Kirista, kada mu yi koyi da rayuwar duk wani arni. Manzon Allah ya yi tsawatarwa akan haka, wajibi ne duk musulmi ya sani, wanda bai sani ba ya yi laifi. In ji Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Dole ka sani manzon Allah ya yi tsawatarwa kada mu yi koyi da rayuwar Yahudu da na Nasara. Sai ya kawo hadisai masu yawa, abubuwan da manzon Allah ya dinga jerawa, ya dinga jerawa akan tafarki irin ta Yahudu da na Nasara. Misali na tsawatarwar manzon Allah game da rayuwa irin tasu. To sai ya ce abu na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin ya bar duniya sai da ya gaya mana cewa duk tsawatarwan da na yi muku kada ku bi rayuwar Yahudu da ta Nasara, latattabi anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa zira'an bi zira'in. Duk tsawatarwan da na yi muku, wallahi nan gaba yadda ya taho wata riwaya, la taquma sa'atu, tashin kiyama ba zai tsaya ba. Ka duba littafin Sahihul Bukhari, Kitabul I'tisam, hadisi na 7319, hadisin Abu Huraira. Ga kuma wancan hadisi wanda yake muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim duk sun ruwaito. Manzon Allah ya ce la taquma sa'atu, kiyama ba za ta tsaya ba hatta ta'khudha ummati ma'khadha al-qurun. Wallahi sai al'umma ta al'ummar musulmai an wayi gari sun riki hanyar al'ummomi da suka gabace su ɗin nan. Allah ya hana ku ku yi koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara. Manzon Allah ya ce duniyan nan ba za ta kare ba sai musulmai sun koma koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara, shibran bi shibrin, ɗani da ɗani, wa zira'an bi zira'in, zira'i da zira'i. Wato idan ba Yahudi ya saba ma Allah daidai ɗani, to musulmai sai ya kai haka. Idan ba Yahudi ya saba ma Allah daidai zira'i, manzon Allah ya ce musulmai sai ya kai haka kafin duniyan nan ta kare. Yanda ba Yahude ya saba ma Allah, yanda Kirista ya bar Allah, sai an waye gari musulmai sun bar Allah daidai wa daidai, cif da cif. Manzon Allah ya ce hazwal qabzata bil qabza, daidai wa daidai, ka fada da ka fada, in ji manzon Allah. Qalu, man sahabbai suka ce ya Rasulullah, kace sanana man kana qablakum, musulmai za su bi tafarkin waɗanda suka gabace su, za su ringa koyi da rayuwa ta al'ummomin farko, kana nufin al-yahudu wan nasara, Kirista da Yahudu? Sai manzon Allah ya ce wa minan nasu wa manin nasu illa ulaika. To in ba waɗannan ba su waye mutane? Su nake nufi. Bukhari da Muslim dattijo, ba kuma gaban ƙaryatawa. Kafin duniya ta tashi, manzon Allah ya ce duk tsawatarwansa kada a bi rayuwar Yahudu da na Nasara. Wallahi sai musulmai an samu waɗanda za su riƙa bin rayuwarsu daidai wa daida. Wannan shine abu na biyu, in ji Ibnu Taymiyya, ya ce wajibi ne duk musulmi ya sani. Na farko, wajibi ne ka sani manzon Allah kafin ya mutu ya yi tsawatarwa kada a bi rayuwar Yahudu da ta Nasara, kuma sahabbai sun kiyaye. Sahabban manzon Allah karkaf har suka bar duniya babu wanda ya yi koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara, babu, saboda tsawatarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ga rayuwar sahabbai ta gyaru, sai ya ce musu to ina gaya muku, duniyan nan ba za ta tashi ba sai an samu musulmai daga al'umma ta sun koma suna koyi da rayuwar waɗancan. Kar ku manta, Allah fa ya turo Annabi Muhammad ne saboda waɗancan mutane sun bar addinin. Ta yiwu kun manta, da addinin Yahudu yana da kyau wajen Allah, da addinin Nasara na da kyau wajen Allah, da ba a turo manzon Allah ba. Me yasa aka turo mana Annabi Muhammad? Saboda addinin Yahudawa ya lalace, addinin Kirista ya lalace, sai aka ce to Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ya zo da addini ya gyara abin da suka bata. Manzon Allah ya ce duniyar ba ta tashi sai musulman masu lalace. La haula wala quwwata illa billah. Abu na uku, in ji Ibnu Taymiyya, in ka duba littafin Muslim, Sahih Muslim, Abu Dawud, Sunan na Imam Tirmizi da Sunan na Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, Ibn Taymiyya ya ce abu na uku da ke zama wajibi musulmi ya sani shine Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati qawwamatan ala amrillah la yadurruha man khalafaha. Yanda na gaya muku za a samu al'umma ta sun koma koyi da rayuwar Yahudu da ta Nasara, manzon Allah ya ce to ina kuma gaya muku har duniya ta tashi ba za a rasa waɗanda za su riƙe karantarwa na ba, ko da an ba su wannan bai sa su bari. Kenan duk yanda al'amari zai lalace, manzon Allah ya ce ba a rasa wanda zai tsaya akan siratal mustaqim, komai lalacewa, la yadurruha man khalafaha, wanda ya ba su bai cutar da su, suna nan akan as-siratal mustaqim, tafarki madaidaici, ka bi su ko ka ki su, ka so su ko ka bar su, bai hana su bi wannan hanyar har tashin kiyama, in ji manzon Allah. La tazalu ta'ifatun min ummati zahiratun alal haqq hatta taquma as-sa'a. Har tashin kiyama ba a rasa wata jama'a daga cikin al'ummata waɗanda za su riƙe wannan tafarki madaidaici ɗin har zuwa tashin kiyama, don an bar su wannan bai hana su bar wannan tafarki na Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka hadisin manzon Allah yake tabbatar mana inna Allah la yajma'u hadhihi al-umma ala dalala. Al'ummar manzon Allah ba za su taru su lalace ba har tashin kiyama, sai dai kai ka lalace, akwai shiryayye har abada. Dan kana son rayuwar Yahudu da ta Nasara? A'a, ba kowa ne zai zama haka ba. Wani na nan ya kyamaci wannan tafarkin na Yahudu da na Nasara. Kuma muddin kana son Allah ya shirye ka tafarki madaidaici, dole sai ka saba ma rayuwar Yahudu da kuma rayuwar Nasara. Kar ku manta fa ayoyin Qur'ani, mu ma jingina hadisin Annabi Muhammad. Ayoyin Qur'ani da in ka tara wallahi suna da yawa. Allah yake jan hankalinmu waɗannan mutane mu kiyaye rayuwarsu. Kirista, Yahudu, kuma da hankali da su. Ɗauko mana suratul Ma'ida, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhidhu al-yahuda wan nasara.
يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين.
Suratul Ma'ida aya ta 51 a Qur'anin gidanka. Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la tattakhidhul Yahuda wan nasara awliya, kada ku riƙi Yahudu da Kirista masoya. Babuhum awliya'u ba'd, sashin su masu son sashi ne, su ya su suna son juna, amma inda ku ne ba ƙauna. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Duk iya fassararka sai ka bar shi a haka. Ai nasara a ringa dan rufa rufa, ina Kirista. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya. Qur'ani sai dai zaka bar musulunci, amma musuluncin haka ya faɗa kuma dole hakan zaka bar shi. Kada ku riƙi Yahudu da Kirista masoya. Wanda ya fito ya fassara wannan sai a ce masa ya zama ɗan ta'adda, saboda yana so ya kawo adawa tsakanin wadawa Kirista da Musulmi. Wanda ya fassara kenan. Me suke nufi? Mu bar ayan cikin suratul Ma'ida aya ta 51, mu ƙyale mu rufe. In ka zo karatu ya ka tsallaka wuf ka wuce.
Dan kana tsoron me? Kana kira ka dan ta'adda. Allah ya faɗa, ko dai ka bi Qur'aninsa ko ka bar Qur'aninsa, shikenan. Amma in za ka bi Qur'aninsa, abin da ya faɗa kenan. Ya ayyuhal ladina amanu, in fa kun yi imani, don haka Allah ya kawo kalmar amanu, sai mai imani. La tattakhidhu al-yahuda wan nasara awliya, kada ku riki yahudu da kirista masoya. Ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne, kuma muna gani suna son juna. Ka sha gani, ka sha ji, in ma baka taba gani ba, kana da rediyo a gidanka kana ji, ba wanda ya daure ma yahudu gindi irin Amurka. Amurka ba kirista bane. Allah ya ce ba'dhum awliya'u ba'd, sashin su masoya sashi ne. Sai Allah ya ce wa man yatawallahum minkum, to bari ku ji, wanda ya jibince su daga cikin ku ya riƙe su masoyansa, fa innahu minhum, to sun zama ɗaya. Nace muku ba a haɗa taura uku a baki, taura uku ba su haɗuwa. Inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, lalle Allah bai shiryar da mutane azzalumai. Babu yanda za a yi ka haɗa siratal mustaqim da siratul maghdubi alaihim da siratul dallin, ba zai yiwu ba. Ihdina siratal mustaqim, kace gair, ka je ka tambayi malamai menene gair, banda rayuwar Yahudu, banda ta Kirista, ma'anar kenan. Ko na yi zafi? Ma'anar kenan, babu wani ja'in ja. Allah ya faɗa cikin Qur'ani, yau ko da manzon Allah bai fito ya gaya mana ba, maganar haka take. Domin ga ayar Qur'ani ta faɗa, in ma baka yarda da hadisin Bukhari ba, baka yarda da hadisin Muslim ba, a Tirmidhi, Abu Dawud, Ibn Majah, Musnad na Imam Ahmad, Muwatta, littafan sunna, to ga ayar awliya ba'dhum awliya ba'd. Kuma duk abin da Allah ya gaya mana muna ganin haka ne, yana ta tafiya daidai. Ba mai taimakon Yahudu duniyar nan a yau ba Kirista, ba sun haɗe. Kuma Allah ya gaya mana tuni kansu ɗaya ne, ba'dhum awliya'u ba'd. Allah mun gode ma da kai mu musulmai. Duk abin da Allah ya faɗa ya ka samu gaskiya ne. To wallahi wanda ya bi su shi ake cewa munafiki. Wa adallahu almunafiqina wal munafiqati wal kuffara nara jahannama.
وعد الله المنافقين والمنافقات والكفار نار جهنم خالدين فيها هي حسبهم ولعنهم الله ولهم عذاب مقيم.
Allah maɗaukaki ya ce wa adallahu almunafiqina wal munafiqati, munafikai maza da mata Allah ya musu alkawari, wal kufara da makafirai duka, nara jahannama, ya musu alkawarin za su shiga wutar jahannama, khalidina fiha, kuma suna dawwama cikin ta. Hiya hasbuhum, ita ce daidai da su, dan duk wanda ya saba ma Allah makomansa wuta, babu cuta, la darara wala zirara. Sun saba ma Allah sai Allah ya sa su a wuta, babu laifi. To wala anahumullahu, kuma Allah ya tsine musu, wala hum azabun muqim, suna da azaba kuma mai dawwama. Allah ka tsare mu. Me yasa Allah ya hada munafikai da su? Yace kallazina min qablikum kanu ashadda min
كالذين من قبلكم كانوا أشد منكم قوة وأكثر أموالا وأولادا فاستمتعوا بخلاقهم فاستمتعتم بخلاقكم كما استمتع الذين من قبلكم بخلاقهم وخضتم كالذي خاضوا أولئك حبطت أعمالهم في الدنيا والآخرة وأولئك هم الخاسرون.
Allah maɗaukaki ya ce kallazina min qablikum, abin da kamar dai magabata ne, duniyar haka ta fara, yanda farko take haka ƙarshe ke karewa. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, babu canji. Yanda arnan farko suka yi ma Allah haka annan ƙarshe za su yi. Ba abin da kafirin yanzu zai yi ya cutar da Allah wanda kafirin farko bai yi ba, babu, in ji Allah. Kallazina min qablikum, kamar na da ne, Kanu ashadda minkum quwwatan, sun fi kuma na yanzu ƙarfi. Arnan da sun fi ku ƙarfi, wa aksara amwalan, sun fi ku yawan dukiya, wa auladan, sun fi ku yawan jama'a. Kuma wallahi har yau haka ne. Duk ilimin bature in ya tafi Alkahira ya je ya dubi ginin Fir'auna, wallahi sai ya saduda, sai ya gane har yanzu akwai wani haddi da iliminsa bai kai ba. Domin har zuwa yau bature bai yi na'uran da zai yi gida irin na Fir'auna ba. Har zuwa yau bature bai yi ba. Ka duba bulok ya kai girman masallacin nan, kuma gini idan ginin nan yana kilo 20 za ka hange shi. To su abin da ya dame su zamanin Fir'auna, can fa zamanin Annabi Musa kenan, wai wani irin na'ura aka yi ne da har yake ɗaukan bulok ɗin nan ya kai tsawon wancan gini ya ɗora? Har yau tunanin bature wallahi a gigice ki. Allah ya ce kanu ashadda minkum quwwatan, na da sun fi ku ƙarfi, wa aksara amwalan wa auladan, na da sun fi ku yawan dukiya da yawan yaya. Domin abu uku ɗin nan arna suke gadara da shi, da ƙarfi da dukiya da jama'a. Yanzu fili firi falo suke fitowa da ƙarfi suke barazana wa musulmi, da ƙarfi za mu kai hari Iraki, ko dai ki lalata makamanki na nukiliya. Suna da ƙarfin yaƙi, suna da jama'a, suna da dukiya, suna amfani da dukiyarsu. Kun sha ji, kafin su yi amfani da Pakistan, kafin su yi amfani da Pakistan su kai hari ma Afghanistan, sai da suka ba ma ƙasar Pakistan kuɗi. Kowa ya sani. Yanzu ma suna tallata ma Turkiya za su taimaka mata da kuɗi, saboda ta ba su dama su yi amfani da ƙasarta su kai ma Iraki hari. Suna amfani da ƙarfi, suna amfani da dukiya. Yanzu duk gashi Allah na gaya mana. Oh, abin yana Qur'ani. Kallazina min qablikum, ba yanzu aka fara ba, inji Allah. Arnan da sun yi, sun fi ku duk abin da za ku yi, na da sun yi fiye da haka. Kallazina min qablikum kanu ashadda minkum quwwatan wa aksara amwalan wa auladan fastamta'u bi khalaqihim, sai suna jin daɗin halin su, suna ganin ba wanda ya fi su duniya, za su yi abin da suka ga dama. Allah ya ce to kuma na yanzu fastamta'tum bi khalaqikum, kuna ta jin daɗin miyagun halayyanku, kamar stamta allazina min qablikum bi khalaqihim, yanda na da suka yi kuma na yanzu haka kuke yi. Wa khubtum kallazi khabu, kuna shishigi kamar yadda suke shishigi. Allah ya ce to ko da cikin musulmi ne aka samu mai yin haka, ula'ika habitat a'maluhum, waɗannan baki ɗaya Allah ya ɓata ayyukansu fi duniya wal akhirah, nan duniya da lahira, wa ula'ika humul khasiruna, kuma waɗannan su ne masu hasara. Duk aikin da kai a bace ki. Allah shi samu gani. Ka duba Sahihul Jami'i, hadisi na 6689, hadisin Anas da Abdullah bin Mas'ud. Manzon Allah ya ce almar'u ma'a man ahabba. Ana tafiya, wani balaraban kauye ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, shi ko yana da tsananin ƙaunar manzon Allah. Daga can ya daga murya, maimakon ya taho gurin manzon Allah, daga can ya kwala wa Annabi kira, ya Muhammad. Ana zai ce masa, kai, manzon Allah kake kira, ba a daga murya. Kai ce ba zan bari ba, na ruwanka. Ka san mutumin kauye. To Annabi ya san halinsu, shi ma sai ya amsa maka yadda ya kira shi, na'am. Daga can din yayi wa Annabi tambaya, bai zo kusa ba. Almar'u yuhibbu alqawma wa lamma yalhaq. Yace ya rasu, mutum ne yana son mutane, amma yayi aikin sa ya kai nasu, abin ya gagara. To wai a lahira yaya makomansu, za su haɗu wuri guda kuwa? Sai manzon Allah ya ce masa almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so a kiyama. In dai kana son mutane, ko da aikin ka bai kai nasu ba, makomar ku guda, in ji manzon Allah. Shi.
Shine Anas ya ce a ranar tun da rana ta fito har ta faɗi babu kalmar da ta faranta mana rai fiye da tambayan wannan balaraban kawai. Domin duk sahabbai sun sani babu wanda aikinsa ya kai irin na Annabi Muhammad. Sun yi sun yi su yi irin na manzon Allah ba su iya ba. Ce to amma tun da Annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, shikenan komai gazawar aikin mu a kiyama za mu tashi ga mu ga gidan manzon Allah. To komai gazawar kafircinka, in dai kana son Yahudu da Kirista za ku tashi gidanku guda. Kuma ka duba Sahihul Jami' hadisi na 6149 da Irwa'ul Ghalil hadisi na 369, Huzaifatul Yamani da Abdullahi dan Umar suka ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Manzon Allah ya ce duk wanda ya ɗauki siffar wasu mutane to yana tare da su. Wannan yasa dole ne mu gane kafin mu tabbata akan wannan tafarki madaidaici dole sai mun saba rayuwar Yahudu da ta Nasara. Tilas sai mun saba. Mutuƙar ba mu saba rayuwarsu ba, wallahi babu yanda za a yi mu tabbata akan siratal mustaqim. Don wahalarsa yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa maka a cikin Fatiha kai ta roƙonsa. Yana da wuya. Shi yasa aka sa maka cikin Fatiha sallar farilla kayi kuma kowace raka'a kai ta yi. Yana da wuya saboda su ne manyan kafiran duniya, su ne kan gaba yanzu a duniya, kuma an ce ka saba ma rayuwarsu, wannan abu zai yi wuya sai mai tsananin imani. Don haka aka sa ma abin cikin Fatiha kai ta addu'a. Wa'azin da duk muke yanzu wani ya ji sai ce yan ta'adda ne. Wallahi malam, saboda tsatsa na zuciyarsa. In ka baje mar Fatiha ka ce to mu aje wancan tafsirin fassara mana kai masani, bai iyawa. Me zai fassara gairil maghdubi alaihim? Me zai fassara abdallun? Da me zai fassara su? In ka yarda Qur'anin nan ta manzon Allah ce, Qur'anin manzon Allah ne, shi ya kawo, shi ya kamata ya fassara, to ga fassarar da manzon Allah ya yi. Manzon Allah ya ce Yahudu da Kirista. Wallahi da shike Turawa suna da basira, suka lura da karantarwan sai suka ga duk abin da waɗannan ‘yan alka'ida suke yi yana cikin Ƙur'ani, yana cikin hadisan manzon Allah. Sun bar gemu gashi cikin hadisi. A'a, irin tafiyarsu, irin mu'amalarsu, faɗan da suke yi duk yana cikin Ƙur'ani da hadisi. Suka ce kai, abin da ya kamata kar mu ce muna faɗa da ta'addanci, mu ce muna faɗa da fundamentalism, muna faɗa da extremist waɗanda suke riƙon menene sai baba ta gani. Duk wanda ya riƙe musulunci sai baba ta gani, to da shi muke faɗa. Domin in za ka riƙe musulunci yanda manzon Allah ya riƙe, yanda sahabbai suka riƙe, dole kai barranta da Yahudu da Kirista, dole ka barranta da su. Sai dai in za ka bi shi sama-sama a lallaba auren zamani ko wani ya ce wai auren dama haka lallabawan ake. Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah ya ce walan tarda ankal yahudu walan nasara. Kuma kaga Kirista da Yahudu ɗin nan ya kai Muhammad da Annabi ma ake magana. Ba za su taɓa yarda da kai ba hatta tattabi a millatahum, sai ka bi addininsu. Kuma yana da kyau ku gane idan aka ce milla ba addini ɗaya ake nufi ba, salon rayuwa. Milla. Ba za su taɓa yarda da kai ba sai ka bi salon rayuwarsu, kuma ko ka bin ma ba su yarda da kai sai ka yi ridda. Qul inna hudallahi huwal huda. Allah ya ce ka ce musu to shiriyar Allah ita ce shiriya. Kun ga Allah ya ce mana wala in ittaba'ta ahwa'ahum, to inda zaka bi son zuciyansu ba'da allazi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, Bayan ilimin da ke cikin Qur'ani da kuma sunna, sai ka bar wannan ilimi ka koma bin ilimin Yahudu da na Nasara, malaka min Allahi min waliyin wala nasirin. Baka da wani majibinci wajen Allah, baka da mai taimako a wajen Allah. Wannan Suratul Baqara aya ta 120. Yahudu da Kirista ba su taɓa yarda da kai sai ka bi addininsu, ba za su taɓa yarda ba. Duk kewaye-kewayen da suke, ba su da ƙasa guda na musulmi da suka yarda da ita. In sun yarda da ita yau, gobe za ka ji sun kushe mata. Duk yanda Saudiya ta kai ga rarrashi da bin su da lalama, sai da aka hito fili aka nuna ai duk 'yan Alka'ida ma 'yan Saudiya ne. Wallahi ba don hukumar tana kau da ido ba, jaridun Amurka sun yi ƙoƙarin su ga tuntuni an yi faɗa tsakanin Amurka da Saudiya. Don su a ganin su Alka'ida baki ɗaya ma tushen ta Saudiya ne. Duk yarda da ke tsakanin Larabawan Saudiya da Amurkawan nan, wallahi ba su yarda da su ba. Babu yanda za a yi Kirista ya yarda da kai dattijo, duk yanda ka kai ga son shi. Kul inna hudallahi huwal huda. Kuma in ka bi son zuciyarsa, to ka bar musulunci. Don haka in za ka bi siratul mustaqim, dole sai ka bar tafarkin Yahudu da na Kirista. Ba zai taɓa yiwuwa ka haɗa biyu ɗin nan ba, ba zai yiwu ba. Ku duba wata aya da Allah maɗaukaki yake ce mana, walaqad ataina bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata.
ولقد آتينا بني إسرائيل الكتاب والحكم والنبوة ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على العالمين.
Ci gaba dai.
وآتيناهم بينات من الأمر فما اختلفوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم إن ربك يقضي بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
Allah ya ce wa laqad atayna bani Isra'ila alkitaba wal hukma wan nubuwata. Abu uku ɗin nan duk mun ba mu banu Isra'ila. Mun ba su littafi, mun ba su annabci, sannan kuma mun ba su hukunci. Wa razaqnahum min at-tayyibati, mun arzuta su da abubuwa masu daɗi, wa faddalnahum alal alamin, muka fifita su akan duniya. Wa atainahum bayyinatin min al-amri, mun ba su hujja akan komi, komai akwai hujja akai. Don haka Yahudu na da ilimi, Kirista na da ilimi, duk suna da ilimi. Famakhtalafu illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum. Ba su saba ba sai da ilimi ya zo musu saboda hassada tsakani. Inna rabbaka yaqdi bainahum yawmal qiyamati, lallai Ubangijinka zai hukunci tsakanin su ranar tashin kiyama, fi ma kanu fihi yakhtalifuna, cikin abin da suke sabawa. Hassada ce, da'iman hassada ke sa Kirista da Yahudu su kiyarda da karantarwar musulunci. Ko kasan nan akwai wani fasto yana yawan zama da musulmai. Ranan sai na roke shi, na kira shi, na ce mar don Allah yana so in maka wasu tambayoyi, amma ni da kai ne, ba wanda ya sani. Yace ya yarda. Muka zauna a gefe, na ce masa tsakaninka da Allah, a cikin Bible akwai inda aka ce mace ta yi tafiya tsirara? Yace babu. Tsakaninka da Allah, a cikin Bible ba a ce in mace ta yi zina a jefe ta ba? Yace akwai. Tsakaninka da Allah, a cikin Bible ba haramta liwadi ba da cace da sauransu ne ta ƙirga? Yace duk gaskiya ne, akwai. Sai ce to ni ina son ka gaya mun me yasa wai ba ku son shari'ar musulunci. Shi abin da yasa ba mu son shari'ar musulunci, domin da zaran an fara wannan zai janye hankalin mutane su koma musulmai su bar addinin Kiristanci. Don haka yasa muka ce duk a taru a ki. Kuma gaskiya ya faɗa, yana nan ciki. Shin a Bible ba a ce mata su sa hijabi ba? A Bible ne aka ce mata su tafi tsirara. Yanzu fitsarar da za a yi a wannan kasan wannan wata na wannan gasar kyau akwai shi a Bible. To me yasa suka ƙi fita su faɗi gaskiya? Allah ya ce bagiyan bainahum, saboda hasada. Musulmi ya fito ya faɗa, su ma sun faɗa an zama ɗaya, to ba za su faɗa ba, sai su ki. Duk abin da musulmi ya faɗa ya ce mu ba mu yadda ba, saboda dai a ci gaba da adawa. Allah ya ce wa Annabi Muhammad, summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri.
ثم جعلناك على شريعة من الأمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون.
إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم أولياء بعض والله ولي المتقين.
Allah maɗaukaki ya ce thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri. To kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yanzu sai muka dora ka akan wata shari'a na al'amari na addini. Yanzu mun baka shari'ar musulunci, fattabiha, sai ka bi wannan shari'a, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Wala tattabi ahwa allazina la ya'lamuna, kada ka bi son zuciyar waɗanda ba su da ilimi. Kar ka bi son zuciyar Yahudu da ta Nasara, kar ka bi son zuciyar arna. Innahum lan yughnu anka min Allah shay'a, in ka bar Allah ba za su iya wadatar da kai komai game da Allah ba. In Allah ya tashi kama ka da azaba a kiyama, babu mai ceton ka, ba wanda zai tsare ka. Duk shugabanninmu ɗin nan da ke ƙoƙarin su ga ba a yi shari'a musuluncin nan ba, za su mutu ko ba za su mutu ba? Kuma za su gamu da Allah. Mutuwar da za su yi ma murus ne, in ji wani. Kuma za su haɗu da Allah. A wurin da za su haɗu da Allah ɗin nan, a lokacin babu ɗa, babu uba, ba mata, ba aboki, ba arnan da kake so. Daga kai sai Allah. Laisa bainaka wa bainahu turjaman, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tsakaninka da Allah babu ko tafinta, ko tafinta babu. Daga kai sai Allah, kuma zai tambaye ka. Ka riƙe shugabanci, na riƙe, ka kuma yi faɗa da addini na, me zaka ce? Allah ya ce wa inna zalimina ba'dhum awliya'u ba'd, azzalumai sashin su masoya sashi ne. Wato in ka ga mutum bai son Allah, to azzalumi ne. Kuma zaka ga bakin su ya haɗe. Abin yana da ban mamaki, yanda Yahudu ke kin musulunci, haka Kirista ke kin musulunci, haka mutanen Indiya suke kin musulunci, haka mutanen Philippines suke kin. In kana sauraron labarai sai ka ji duniyar nan duk inda ake faɗa da wa ake? Da musulmi. Wa inna zalimina ba'abuhum awliya'u ba'd, azzalumai dukkan su sashi masoya sashi. An haɗe kai, babu abokin gaba yanzu a duniya banda musulmi. Allah ya ce wallahu waliyul muttaqina, shi mai tsoron Allah ba shi da wani mai son shi sai Allah shi kadai. Allah kadai ke son shi. To kar mu manta, wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu
ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
Allah maɗaukaki ya ce wa man yushaqiqir rasula, duk wanda ya saba karantarwan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda ya bar karantarwan Annabi Muhammad. Ba a yi magana cewa cikin karantarwar manzon Allah akwai wanda ya kamata a riƙe da wanda ya kamata a bari ba, babu. Manzon Allah ana karɓansa ne gaba ɗaya. In za a kira wanda ya rungumi sunnar Manzon Allah gaba ɗaya fundamentalist, dole ka zama fundamentalist kafin ka zama shiryayye. Shi manzon Allah rayuwarsa baki ɗaya abin koyi ce ga musulmi. Shi yasa Allah ya dunkula rayuwar gaba ɗaya ya ce wa man yushaqiqir rasula, wanda ya saba wa manzon Allah, wanda ya saba ma rayuwar manzon Allah baki ɗaya. Min ba'di ma tabayyana lahul huda, bayan shari'a ta bayyana gare shi. Shari'a ta bayyana gare ka. Zina haram ne, shaye-shaye haram ne, liwaɗi haram ne, bin dokoki waɗanda ba na Allah ba haram ne. Sai muka ce ba za mu yi aiki da su ba don ba su dace da zamanin nan ba. Eh, za mu yi sallah, wannan ya dace da zamanin nan, saboda muna tare da anna kuma suna da coci, mu muna da masallaci, babu laifi, kowa ya nashi, lakum dinukum waliya din. Wannan za mu yi. Zakka za mu cire, dama ba arne za mu bawa ba. Azumi kam za mu yi tun da watan Ramadan ne, ko ba a ce kuma arne dole ya ba. Amma abin da ya kawo shari'a a kafa kotu tun da muna ta arna, shi ta wannan zamanin sa ya wuce mu aji. Wa man yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi sabila ghayra sabilil mu'minina, Ya bi hanya wadda ba ta masu imani ba. Wace hanya ce wadda ba ta masu imani ba? Ita ce hanyar Yahudu da ta Nasara. Nuwallihi ma tawalla, Allah ya ce za mu tara masa duk abin da ya tattara na zunubi, za mu jibinta masa, wa nuslihi jahannama, mu jefa shi jahannama, da sallansa da azuminsa da zakkansa, duk abin da yayin nan za a tarkata da su kuma a jefa jahannama. Wa sa'at masira, makomarsa ta yi muni. Wallahi mu kiyaye saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Musulmi yana karɓar rayuwar manzon Allah ne gaba ɗaya, baya ware wani sashi ya bar wani sashi. Matukar za a gaya muku gaskiya, sai dai in kuna so a riƙa lallabawa a ce to ku dan kiyaye ku ya kaga yanzu misali a Turkiya, ba ƙasan da ta lalace irin Turkiya. Turkiya in ka bi tarihinta, wallahi idan imani ya shiga maka sai ka yi kuka. A yanzu haka ba a ba wa mutum izini ya je aikin haji sai ya kai shekara 70. A barka ka je ka yi aikin haji sai ka kai shekara 70 a duniya. Wai ana tsoron idan an barka ka tafi da wuri, mai yiwuwa ka je ka haɗu da fundamentalist, mai yiwuwa ka je ka san wasu sunnonin manzon Allah, in ka dawo kasan ka tada hankali. To bari a bari sai ka kai tsoho shekara 70, nawa ya rage dama ka mutu? Masu shekara 70 ku yi haƙuri, sai ka kai shekara 70 sannan za ka tafi. Sai ka kai shekara, akwai wani muna aikin hajjin bare ke tambaya na, wai me yasa Turkawan nan dukkan su tsofi ne? Nace ashe baka sani ba. Na tafi na sayo littafi da kaina, nace buɗe ka karanta ka gani. Tarihi gashi nan rubuce. Ta'adin da suka yi wa musulunci yana da yawa. Akan mace ta ɗaura ɗan kwali a jami'a, wallahi akan wannan sai da aka ɗau shekaru ana rigima a kotu. An sa doka ba daidai ba ne a yi abubuwa. Yanzu kwanaki suka gama zaɓensu, wanda duk yake da TV ya gani irin muhawarar da aka yi ta. Yanzu ƙoƙari suke wai su sai sun shiga ƙungiyar haɗewar menene ƙasan Turai, da yake tana kan iyaka ne tsakanin Larabawa da Turawa. Ita abin da take so, ta fi son ta karkata ta shiga ƙasashen Turawa, ba ta son kasancewanta a cikin ƙungiyar ƙasashen Larabawa ɗin nan. Ku duba mala, ƙasa ce ta musulmi, kusan kashi 90 cikin 100 musulmai ne, amma ba su ƙaunan su zama suna tare da ƙungiyar Larabawa, gwamma a ba su su shiga ƙungiya ta ƙasashen Turai. To abin da ake faɗa kenan yanzu, shugaban ƙasar Canada da ya zo ƙasar nan cewa ya yi wai ba daidai ba ne hukumar Najeriya ta bari a yi aiki da shari'ar musulunci, domin hukumar Najeriya ta sa hannu a cikin kundi da aka yi na alkawari na menene 'yancin ɗan adam na duniya. Saboda haka a cikin wannan kundi an yi ƙa'ida ba a kashe mutum komai laifin da yi. Don haka ba a yarda ba bare kuma don mutum ya yi zina a je a kashe shi, wannan ya saba wancan alkawarin. Don haka dole ne a hana shari'ar musulunci kasan nan. Kuma musulman muna ji, mun ɗau ƙuri'ar mu, mun zaɓe ku, kun tafi kun yi gum. Me yasa? Saboda ɗayan biyu, ko dai suna tsoron su ko kuma a'a suna ƙaunar su, ko dai suna tsoron su ko suna ƙaunar su, wadda kowane ɗaya kuma shirka ne. In ka so mutum ka saba ma Allah, ka zama mushriki. In ka ji tsoron mutum ka ki tsoron Allah, nan ma kuma ka zama mushriki. Don haka abu biyu ɗin nan ba su haɗuwa zuciyar musulmi, da son Allah da son mutum, ko kuma tsoron Allah da tsoron mutum, ba za su haɗu ba. Dole a samu ɗaya ya fi ɗaya. In dai kana son Allah kana son mutum, to za a samu ko dai son Allah ya fi yawa a zuciyarka, ko kuma son mutum ya fi yawa a zuciyarka. Haka kuma in kana tsoron Allah kana tsoron mutum, dole a samu ɗaya ya fi ɗaya, ko dai tsoron Allah shi ya fi yawa, ko kuma tsoron mutum shi ya fi yawa cikin zuciyarka. Allah shi samu gane. To mu duba. Wa man yushaqiqir rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabilil mu'minin nuwallihi ma tawalla wa yattabi ghayra sabilil mu'minin. Matukar ka bi tafarkin wasu wanda ba musulmi ba, to za mu jibinta ma duk abin da ka tara na laifi, wa nuslihi jahannama, mu jefa shi wutar jahannama, wa sa'at masira, makoma ta yi muni. Allah ka tsare mu. A ce mutum ya gama rayuwarsa yana musulmi, ya mutu kuma ya shiga wuta, wannan ba karamar hasara ba ce.
Wajibi ne mu shiga siyasan nan wallahi jama'ar musulmi. Ni yanzu ma ya kamata in yi tunani wani faci zan shiga, PDP ne ko PDP ko ANPP ko kuma SYZ. Dole mu shiga siyasan nan billahi lazim, ina gaya muku gaskiya. Muna buƙatar irin mutanen da ke zuwa halartar tafsirin nan. Muna buƙatar irin su su zan cikin gwamnati. Su ne za su tsare wa Allah mutuncin addininsa. Wanda zai iya tashi ya bar gidansa, ya bar karuwai da 'ya'yan banza, ya zo wurin tafsirin nan a yi awa 1.5 da shi, wallahi yana da alamar imani. Irinsa muke so ku tsayar mana don girman Allah. Ku tsaida mana irinsu saboda su kare wa musuluncin nan a mutuncinsa. Kuna ganin abin da ke faruwa. Mun ɗauki ƙuri'unmu mun zaɓe su. Ga abin da suka zo yi a ƙasar nan. An ɗebi kuɗinmu, an gayyato kafirai, an gayyato arna, an gayyato fitsararru, sun taho karuwai ƙasan nan da dukiyarmu kuma a ƙasanmu. Kuma a idonmu kuma za a covering wannan fitsarar da za a yi a network. Live kana kallo, babu mamaki baka san yaya beauty contest yake ba. Mace ta yi tsirara a ga irin tafiyanta tukuna na ɗaya, yaya tafiyanta, wannan tafi wannan iya tafiya, to mu ta ci. Sannan kuma ta wajen kyau tafi wancan, to nan ma ta ci. Ta wajen ƙwaurinta tafi wancan, ta wajen duwawunta tafi wancan, ta wajen fuskarta. Sannan a zo ta wajen iliminta, wace jami'a ta yi, tafi wancan. Sai a tarkata abin a ce ga wadda tafi. Wannan shine za a kawo mana Najeriya kuma arna da muka zaɓa da hannayenmu. Ina kuke jama'ar musulmi? Wallahi dole ne mu shiga, don kuwa sai mun shiga za mu yi gyara. Kana waje baka iya gyarawa, ba gashi ba muna nan sai huɗu ba. Me kake gani da ni ne shugaban kasan? Eh? To wallahi Malam Balalau, Malam Ali Mamman, Imam Salihu, ga Malam Muhtari, malamanmu na sunna, shugabanninmu na addini, masu ƙaunan sunna, dole mu fito mu yi kundumbala mu shiga siyasa na ayi wadda za a yi. Wallahi in mun shiga baɗi in an zo tafsiri ba ku jin ana guga zana, ba wanda za a taɓa. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka.